نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم واحدة وخلق منها زوجها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa masallaci mai albarka insha Allah na Annur Wuse 2 Abuja don yin darussa daban-daban daga lokaci zuwa lokaci. Karatu da ya gabata mun kammala littafi ne na Al-Khilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawan Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi. Yau da ikon Allah muna 6 ga watan Al-Muharram, hijira shekara ta 1448. Wannan shine darasi na farko a wannan sabuwar shekara. Ina mai roƙon Allah da sunayensa na Alhayyu Alkayyum, dukkan alheri da ke cikin wannan wata shekara ni da ku Allah ya haɗa mu da shi. Dukkan jarrabawa marar daɗi ni da ku Allah Ta'ala ya nisantar da mu daga gare shi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya shekara ta 1448 mafi alkhairin shekarar da muka shaida so far. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, sannan mu shiga aljanna tare gaba ɗaya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a yau da izinin Allah muhadara ce ko lecture mai sunan social media. Bahaushe yakan ce kafofin sadarwa na zamani, Balarabe yakan ce attawasulul ijtima'i. Social media al'amari ne da yake da muhimmanci a rayuwarmu, da ya zama wajibi daga lokaci zuwa lokaci mu tunatar da kanmu haƙoƙin Allah bisa ga rayuwar da muke yi da shi, haƙoƙin 'yan uwanmu bisa ga rayuwar da muke da shi, alkhairan da ke cikinsa da kuma nisantan sharri da yake ciki. Ni da ku muna roƙon Allah Ta'ala ya haɗa mu da dukkan alkhairin da ke cikin social media, ya kuma nisantar da mu daga dukkan sharrin da ke cikin social media. Yau 6 ga Almuharram, kada mu manta ranar Talata da Laraba akwai azumi na Tasu'a da Ashura. Wannan azumi ne da ke da falala da kuma ke zama sanadin kankare mana kurakuranmu na shekara guda. Don haka mu tunatar da kanmu da iyalanmu da 'yan uwanmu akan wannan azumi wanda yake mai albarka. Gabanin kutsawa zuwa ga wannan tunatarwa, ina aiki da dama na marabci 'yan uwanmu da suke daga jihar Gombe muke tare da su a nan wurin. Mun yi magariba tare, muna karatu tare, kuma insha Allahu za mu yi isha tare. Ina fatan bayan kammala muhadara na ba da mintuna ko da biyu zuwa uku uku su gaisa da 'yan uwa. Na farko akwai ɗaya daga cikin manyan alarammominmu, Fadilatu Sheikh Abubakar Khamsu Salawat muke ce masa. Muna ce masa Malam Habu Khamsu Salawat. A babban masallacin Juma'a na anguwar Bolari ya daɗe yana limancin Khamsu Salawat. To wannan limancin sai ya sa sunansa ya zama surname ɗinsa shine Malam Habu Khamsu Salawat. Wato Khamsu Salawat shine surname ɗin daga baya. To har ga Allah alkhairi ne a riƙa jingina aikin alkhairi zuwa ga sunanka. Ba ƙaramin alkhairi ba ne ya zama an shaide ka da wani aiki na alkhairi da har aikin alkhairin Ya zama wani ɓangaren sunanka. Aramma, muna taya ka murna akan wannan. Kuma yana cikin 'yan uwa da na shaida Allah musu baiwa da ƙarfin tilawa ta Ƙur'ani. Na ga Malam Isa aramma ya girgiza kai, ya ji inda abun nasu yake. Na biyu akwai ɗan uwa Dr. Umar Taji, khirrij ne na Jami'atul Islam da makaranta mai tarin alkhairi a jihar Gombe, mai kuma ƙoƙari da juriya wajen karantar da al'umma, mai ƙoƙarin kyautata mu'amala zuwa ga kowa da kowa. Na uku akwai a Sheikh Musa, muna ce masa Alhausawi, ya yi karatu a ƙasar Yaman shekaru da yawa. Mutum ne wanda yake mufakkir, yake da damuwa da humumul umma da kuma masailul umma a duk inda yake. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Muna maraba da kasancewarsu a wannan majalisi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya amfanar da mu da ziyararsu. A muhadara a yau shine magana akan social, kamar yadda na faɗa, abinda Laraba ke cewa at-tawasulul ijtima'i, ko kuma Bahaushe ce kafofin sadarwa na zamani. Don ƙoƙarin sauwaƙa wa kaina tunatar da 'yan uwana da kaina akan wannan maudu'i ɗin, na raba topic ɗin ya zama kamar gida guda biyar. Na farko akwai al-muqaddima, wato introduction ko kuma gabatarwa. Na biyu sai mu yi magana da izinin Allah akan sukkanul alam ma'a tawasulul ijtima'i, wato kaman world population tare kuma da social media, wato adadin mutanen da ke duniya da kuma abin da ke da alaka da su. Sai mu yi magana akan hayatul mu'min ma'a wasa'il tawasulul ijtima'i, kyawawan ɗabi'u da mumini ke dima gabatarwa. Gabatarwa, abin da da kanmu shine cewa Allah Subhanahu wata'ala ya halicci dukkan ɗan adam da ni'imomi da ba za su irgu ba. Allah ya halicci dukkan mumini da ni'imomin da adadinsu ba zai irgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi, wannan cikin Suratul Nahl aya ta 18, Allah yake cewa in ni'imomin Allah, wallahi ba za ku iya karar da su. Enumeration ɗinsu da nasu ba zai taɓa yiwuwa ba. Wato duk baiwar da muke da shi a duniya, idan muka ce project da muka ɗauka wa kanmu shine mu zauna da suka iya kwamfutanmu da wanda suka iya tunani, mufakkirun, aikinmu ɗaya a duniya shine mu irga ni'imomin da Allah ya mana. Ni'imar da Allah ya maka duk duniya, idan ka duba human anatomy da human physiology naka kadai, wannan ɓangare guda, ni'imar da Allah ya wa ɗan adam a duk duniya ba wanda ya isa ya irga ta. Haka idan muka zo environment da muke rayuwa a cikinsa, duniyar da muke ciki, juyawa kai, ni'imar Allah ba za ta irgu ba. Mafi kankan ba ita ce ni'imar oxygen, wato daren numfashin nan ɗan adam aka bawa ya riƙa ba mu, kamar yadda Allah ya ba da fikirar da kuma fasahar wutar lantarki ga ɗan adam, ko da yake asalinsa yin Allah ne, amma da ya sa ɗan adam ne yake ɗebowa ya bamu. Ya rayuwa ta kasance da waɗannan al'amura yau? Da inda oxygen ɗin nan 'yan adam aka ba su bamu, wallahi da mun shiga uku. Da kusan kullum a duniya mutum miliyan 3 zuwa 5 suna mutuwa. Don me? Don an ƙi sayar musu oxygen. Ma'aikatan kamfanin oxygen sun yi yajin aiki. Amma ke sheƙa kuma daga an hana kan 30, duk duniyan nan sai ta maka kunci. To idan aka hana ka kai ta minti 5 a nan masallacin, a ce wallahi azim, Allah ne kadai ya san in akwai mai iya rayuwa a cikinmu. Only 5 seconds, a ce ba 5 minutes ba, wa zai iya rayuwa? Amma wannan ni'ima mun manta da ita. Daga cikin ni'imomi na zamani da Allah Ta'ala ya mana, AC da muke ji ni'ima ne, Fan da ake kunnawa a cikin ni'imomin zamani, telefon ne, intanet ni'ima ne, haka social media ni'ima. Akwai abun da ya shafi Twitter, kamar a ce X, akwai Snapchat. Ni'imar da Allah Ta'ala ya maka, ya mini, wa sauran al'umma gaba ɗaya. Kuma dukkan ita ni'imar da Allah ya yi, aiki da ni'ima a hanyar ƙwarai, hanyar alheri, hanyar nagarta. Kuma haramun ne a aiki da ni'imar Allah saɓonsa, ko watsa sharri, ko raba al'umma, ko cutar da su, ko ƙazafi. Ya mana ta iska ne, ta wutar lantarki ne, ta telefon ne, ta intanet ne, ta Facebook ne, ta Twitter ne, Instagram ne, WhatsApp ne, wallahi azim, gobe kiyama Allah zai tambaye ta. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Aya ta 8 ko aya ta ƙarshe, Allah ya ce thumma, sannan, latus'alunna, wallahi za a tambaye ku, yawma idhin, a wannan wuni din na kiyama, anin na'im, akan dukkan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku. Ni da kai sai mu tabbatar da akwai ranar da za mu tsaya gaba ga Allah mu akan ni'imar WhatsApp, dogaro da aya ta Takathur, aya ta 8, akan ni'imar Facebook, akan ni'imar YouTube, akan ni'imar Twitter ko X, akan ni'imar suna fa gaba ga Allah a filin kiyama akwai kallo jama'a. A tsaye da ɗan kiyama, mala'iku su fara tonowa one after, ana maka hisabi, accountability, kowane ɗaya da kai post, reposting, wallahi al'azim Allah sai ya tambaye mu akai. A gama, a zo WhatsApp ɗinka, group nawa kake commenting kai, a shiga YouTube channel ɗinka, a je kan X ɗinka, a je kan Instagram ɗinka, abin da muka rubuta ko wani ya rubuta muka yi reposting ko muka yi sharing, mu tabbatar da gobe kiyama in aikin alkhairi muka yi da nagarta da taimakon media, tana iya kai mutum aljanna da rahamar Allah. Haka kuma idan aka yi asara a wannan zamani, iya tafiya wuta dalilin sharrin social media. Alaihi wa alihi wa sallam a hadisi ingantacce yana cewa, iku Tirmizi, hadisi na 3000 da daga cikin ni'imominsa, farkon abin da za a tambayi ba a tambaye shi, shin ba mu ba jiki ba har ka zama lafiya, taimake ka da har kana iya hawa ya ce ku ce lafiyar jiki ba da har kake iya dakuwa da wasu? Bayan nan sai a ce, shin ba mu shayar da kai ruwan sanyi har ka ƙoshi ba? Irin Sahara da jazirar Larabawa, in ka United Arab Emirates ko wani ɓangaren Misra a wani lokaci, ko irin ɓangaren arewacin Najeriya, ka ji zafin da ake, ka sha ɗan karen zafi, sai ka zo ka samu ruwan sanyi ka kwankwada, za ka gane lalle daga cikin manya-manyan gangariyar ni'imomin Allah akwai ruwan sanyi ga wanda ke cikin zafi yana jin kishirwa. To hatta ruwan sanyi da ka kurɓa, gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Ashe tambayar da za a yi wanda ya sha ruwa mara sanyi bai da tsananin wanda ya sha ruwa mai sanyi a lokacin da ake zafi. Wancan fa ruwan sanyin da ake magana a wancan zamanin, ruwan sanyin da ake sawa a randa ne ko a tafki, ba ruwan sanyin da ake sawa a fridge na zamani ba, wanda yanzu har nama ana iya preserving ɗinsa a fridge ya ɗauki lokaci mai tsawo bai lalace ba. Ashe ni'imar fridge kanta bayan ruwan sanyi, Allah Ta'ala zai tambaye ka, zai tambaye ni. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Wannan aya da ke Takathur, aya ta 8. Shi yasa ƙarƙashin ayar malaman tafsiri suka ce wannan aya tahzirun wa tadhkirun bi anna Allah subhanahu wa ta'ala sayuhasibu abdahu yawmal qiyama ala kulli ni'matin an'amaha alayhi. Wannan aya cewa tsoratarwa ce da kuma tunatarwa Da cewa lalle gobe kiyama Allah zai yi wa kowane bawa tambaya akan dukkan ni'imar da ya masa a wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta. Da haka ni da kai sai mu gane akwai tambayoyin da sahabbai idan sun zo kawai sai su ce "Not applicable, not applicable, not applicable." Amma ni da kai in muka zo gaba ga Allah muka tsaya, to applicable ne, applicable ne, kuma applicable ne. Me dalili? A zamanin su ba su da wannan ni'ima, mu a zamanin mu akwai ni'imar. Ba za a yi wa sahabi tambaya akan WhatsApp ba, ba za a mar kan Twitter ba, babu kan Facebook, babu Instagram, babu YouTube, babu X Twitter, babu tambaya kan wutar lantarki, babu kan AC, babu kan fan, babu kan fridge, babu kan keke ko mashin ko mota ko jirgin sama. Duk waɗannan tambayoyin ba su shafi sahabbai ba, amma ni da kai sun shafe mu. Da fa Allah ya ce ni'imominsa ba za su kare ba, jama'a mu tuna, idan fa da ni'imomin Allah biliyan 10 ne kaɗai gare mu, da Allah ba zai ce ba za su kare ba, saboda biliyan 10 na irguwa. Amma da Allah ya ce ba za su irgu ba, abinda wanda yake nuna maka ni'imomin Allah infinite ne, wato bi ma'ana infinity ne adadinsu. Babu yadda za a yi ka iya irga su ne, adadin ba su da iyaka. Ya ta'allaka da halin da ka samu kanka da ni'imar da Allah ya maka, amma ni'imomin Allah ba za su iya irguwa ba, shi yasa ba su da adadi. Rashin adadin su ga ɗan adam ba yadda za a yi san adadin, shi yasa Allah ya ce ba za su irgu ba. Don haka mu gane cewa waɗannan ni'imomi da Allah ya mana na social media suna iya kai mutum aljanna idan yi alheri da su, suna iya kai mutum wuta idan ya sabi Allah da su. Jama'a, asara ta yi asara ka rayu a Najeriya ko Afirka a cikin talauci da kunci, dalilin social media ka je ka shiga wuta. Har ga Allah an yi asara, al'amari ya lalace. Shine abin da Bahaushe ke cewa Allah wadan naka ya lalace. Kai baka ji daɗin duniya ba, kuma ka hau kan social media ka sabi Allah, ka tab haƙƙin wasu. Gobe kiyama ɗan aikin naka na alheri maybe bai wuce cikin cokali ba, kuma ya ƙare akan biyan bashi. Ka zama muflis, ka yi asara. Allah ya kare mu daga asara. Ni da ku duka, Allah ya sa dalilin ni'ima ta social media ya zama guzirinmu na tafiya aljanna. Gaba na biyu akan wannan topic din shine magana akan sukanul alam da kuma tawasulul ijtima'i. Idan muka duba population na duniya, wato adadin mutane a duniya, muka kwatanta da social media, za mu gane cewa social media ita ma yanzu wata duniya ce da Allah ya halicce mu a cikinta, da za mu iya cewa yadda muke rayuwa a duniya ɗinnan ta halittu, dukkan abin da muke yi mafiya yawansa idan ya shiga social media, wannan duniyar social media, yadda za a mana hisabi akan duniyar halittu, haka za a mana hisabi akan duniya ta intanet. A da abin da aka sani manyan duniyoyi su ne akwai physical world, wato duniya ta zahiri, abin da ke da alaka da matter da energy, the fundamental laws of nature. Waɗannan al'amura da suke da alaka da physical world wani ɓangare ne na duniya. Akwai abin da ake cewa biological world, wato duniyar halittu, musamman halittu masu rai, mutum, dabbobi na ni'ima, dabbobin da ke cutarwa, ƙwari, bishiyoyi. Wannan ita ma shine biological world. So a da waɗannan su ne manyan duniyoyi. Yanzu sai Allah ya ƙirƙiri wata duniya, ita ake cewa virtual world ko kuma digital world, wato duniyar digital, duniyar zamani, to the extent that a yanzu hatsarin duniyar zamani yana nema ya fi hatsarin duniyar halittu. Kuma yadda za a mana hisabi akan duniyar halittu, haka za a mana hisabi akan duniyar zamani. Da wannan masana kimiyya da dokokin ƙasa da na addini suka ce dukkan wani abun da a duniyar zahiri yake zama halal ne a doka, to a duniyar yanar gizo ma halal ne. Dukkan wani abun da a duniyar halittu yake zama haramun, to a duniyar yanar gizo ma haramun ne. Dukkan wani abun da yake is legitimate and legal online is legitimate and legal offline.
Kuma abun da yake illegitimate and illegal online, so is illegitimate and illegal offline. A mafiya yawan lokaci wannan kusan is applicable 95%. So dole a matsayinka na mumini ka amincewa yadda Allah zai tambaye ka akan rayuwarka a gida da masallaci da kasuwa da ofis da gona da tafiye-tafiye gari zuwa gari, haka Allah zai tambaye ka akan duniyar intanet, me kake aikatawa a ciki kuma za a tambaye ka. Shi yasa sahabi idan ya tsaya da waɗanda suka rigaye mu, iyayenmu da kakanninmu, akan duniyar zahiri kadai Allah zai tambaye su. Mu yanzu an kirkiri wata duniya ta fourth industrial era da ni da kai za a tambaye mu, kuma mun zama so much addicted to wannan duniyar fiye da duniyar halittun da muke rayuwa a cikinta. According to the United Nations Population Division, suka ce dukkan population na mutane a duniya yanzu an kiyasta mutum 8.3 billion ne, wato biliyan 8 da miliyan 300. Population na duniya ya kai 8 billion ne around December 2022. So a shekara 3 da kaɗan an samu adadin jama'ar da aka haifa a duniya net kaɗai, an samu ƙarin mutum miliyan 300 a duniya. Wato miliyan 300 ba wai kaɗai su aka haifa ba, su aka haifa da kuma adadin da ya maye gurbin wanda suka koma zuwa ga Allah, wanda yake na cewa adadin jama'ar da ake halitta, ake haihuwa, sun fi adadin jama'ar da ke koma zuwa ga Allah a yanzu. A wannan population ne 8.3 billion people, according to the SQ magazine, suka ce adadin jama'ar da suke social media, suke da active social media account amma ba unique ba, suka ce ana samun adadin mutum da ya kai account 5.79 billion, wato biliyan 5 da miliyan 790. Suka ce in ka ɗauke shi a percentage, za ka iya cewa a ƙiyaste 69.9% na world population suna aiki da social media. Approximately 70% na world population na aiki da social media. Wato in ka duba a duniya, za ka ce kashi 70 cikin ɗarin halittu da ke bayan ƙasa na mutane suna da account a social media. Wani yana da ɗaya, wani biyu, wani uku, wani yana da account a Facebook ma sun fi 20, kuma dukkaninsu na sharri ne. Ƙwaya ɗaya ne nasa, sai ya canja sunan shi, kazan kaza ne shi, kaza kaza ne shi, dodon kaza ne, dukkaninsu sharri yake yi da su. Inda Allah yake tona asirinsa, Bahaushe ya ce wai dubu na cika. Wataran sai ya manta bai yi signing out ba, sai ya posting wani bala'i da account ɗinsa da aka san shi da, sai a gane ashe daman wane wane ne. Dole akwai ran da dubu take cika. To kashi 70 cikin ɗarin mutanen duniya suna da social media account. Sannan idan muka duba bincike na banff.com, suka ce a duniya akwai social media platforms irin Facebook, Twitter, kaza kaza, sun fi guda 200. Amma wasu da yawa, wato wani iya na ƙasa ɗaya ne. Akwai wanda ka je a China kaɗai ake aiki da su, wasu iya Japan suke aiki. Amma waɗanda suke da global visibility, wato a duniya ake iya ganin su, sun kai kaman guda 20. Wanda ya fi shahara shine Facebook. Facebook akwai account a yanzu biliyan 3 da miliyan 7. Sai na biyu akwai me? Akwai WhatsApp. WhatsApp akwai mutum biliyan 3 da ke aiki da shi. Sai na uku Instagram, shi ma mutum biliyan 3 ke aiki da shi. Sai na huɗu YouTube, akwai mutum biliyan 2 da miliyan 560. Sai na biyar TikTok, akwai mutum biliyan 1 da miliyan 99. Wannan su suka fi shahara. In ka ƙetare can baya sai a zo kan Twitter, wato X, na da mutum miliyan 570. Tare da Twitter na da tasiri wajen watsa labari, amma adadin masu aiki da ita bai kai kashi 30 cikin ɗarin Facebook ba. Amma a Najeriya, a arewacin Najeriya, in kun kula, an fi aiki da Facebook, amma a kudanci an fi aiki da X, Twitter.
Kowanne da abin da ya fi shahara a ɓangaren su. Allah ɗaya kenan, wai gari bambam ko daban-daban. To, waɗannan su ne irin adadin accounts. Idan muka duba hatsarin da muke ciki, mafiya yawan mutane a duniya suna aiki da waɗannan accounts ɗin ne don ko sadar da zumunci, kamar yadda aka ce kafofin sadar da zumunci. But unfortunately a Najeriya kafofin ɓata zumunta ne, kafofin ɓata zumunci ne, ba sadarwa ba ne. Mu zumunci muke ɓatawa. Ana aiki da shi a duniya wajen haɗa kai, mu a Najeriya raba kai ake. Na uku, ƙasashe da yawa suna aiki da shi wajen gyara tarbiyya, to mu ɓata tarbiyya ce. Saboda jama'a da yawa kana ganin su a kasuwa ko ofis ko a masallaci, kana ganin su da mutunci, daga ka bi account ɗinsa sai mutuncinsa duka ya zube. Sai ka gane kawai a tufafi ne yake mutum, amma a zahiri mutum mutumi ne, ba mutum ba ne. Saboda in ka ga abin da yake yi, kare ma ba zai ci wannan abun ba. Bincike ya bayyana cewa a ɓangaren social media monetization, kusan a kowane rana ana iya generating kuɗi da ya kai $625 million, dala miliyan 625. Wasu sun zama manyan masu kuɗi dalilin wannan. Amma mu aikinmu shine raba al'umma, ɓata tarbiyya, zagi da cin mutunci. In na ce aikin, ina nufin kashi 90 cikin 100 haka suke yi. Kashi 10 ne a cikinmu Allah ya kare su. Su aikinsu suna promoting abin da suka yi imani da shi ne, amma kashi 90 kuma ana aiki da shi ne wajen sharri da raba al'umma da ɓata tarbiyya da yin ƙazafi da kuma cutar da juna. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya fi kowa samun kuɗi a social media monetization? Akwai wani mutum mai suna Jimmy Donaldson, an fi saninsa da sunansa na Mr. Beast. So in an ce Mr. Beast, to yawanci an sani. A kowane shekara yakan samu kuɗin da bai gaza dala biliyan 85 a social media, dala miliyan 85 a kowane shekara. Akwai waɗanda suke celebrity, sukan yi monetizing social media. Abin da suke samu wasu ba su yi disclosing ba, amma mai yiwuwa kuɗin da suke samu ma ya fi nasa, ya fi na shi Mr. Beast. Daga ciki akwai ɗan ƙwallo Cristiano Ronaldo. Instagram account ɗinsa, a lokuta da dama duk duniya ba wanda ke da followers kamar sa Instagram. Kawai ka kawo ɗan advert ya maka posting ko layi ɗaya ne, in kai contacting kamfanin da ke managing Instagram ɗin, a maka post ƙwaya ɗaya, ana biyan sa mafi sauƙin kuɗin, an baka discount, shine $2.4 million. Wani lokaci yana kai $3.2 million post ƙwaya ɗaya. Kawai a yi posting ɗin, a naira yana samun kuɗin da bai gaza naira biliyan 3 ba zuwa biliyan 5. Wani lokaci a rana ɗaya mutum 10 za su kawo kawai a musu posting. In kana da mutane da yawa, sai ka mai da shi tsarin yin advertisement na alkhairi. Amma kar ka yadda a riƙa aiki da account a baka kuɗi don ka yi wa wani sharri ko kazafi. Allah zai tambaye ka akan abin da ka yi. Wanda ya kira ka ya ce ga 20,000 zagi wani, sai ka ce a don Allah da na zagi wani ban 20,000 na faɗa alherinka, kai ka gaya mun alherinka, in na tantance sai na faɗa. An ci riba ko ba a ci riba ba? Ana so ka zama kai mai buɗe aikin alheri ne, ba mai buɗe kofan sharri ba. Wanda ya kira ka ya ce ga kuɗi zagi wane ko kamar kazafi, ka ce masa allaji wane ko wane wane, me yasa ba za ka kira ɗanka yayi ba? Ai kai ba son ka yake ba, da yana son ka da baka scholarship ka tafi makaranta, da ya koya maka sana'a, da ya baka jari ka yi kasuwanci. Amma sai kai 'ya'yansa makaranta, sai ya zama ku ake ba wa ɗan ƙaramin kuɗi don ku yi zagi. Jama'a, taimakonka aka yi ko an ci ribar jahilcinka da ƙarancin shekarunka ne? An ci riba ne. Wannan ya ɗauke ni zuwa gaba na uku na maudu'i namu, shine magana akan hayatul mu'min ma'a wasa'il tawasul ijtima'i, rayuwar mumini tare da ita wannan social media, kafofin sadarwa na zamani alal itlaq. Rayuwar mumini a wajen aiki da social media, Facebook, Twitter, X, Instagram, YouTube, WhatsApp, Snapchat da makamantansu, TikTok, Na farko shine mu tabbatar mun fi ƙarfin wasu gabbai guda biyar da ke jikinmu. Na farko, harshenmu. In za ka yi aiki da social media, ka kiyaye harshenka. Na biyu, kunnanka, me kake kunnawa kake saurara? Na uku, zuciyarka, me kake kullawa, zaton alheri kake wa mutane ko sharri? Na huɗu, hannunka, me yake rubutawa, alheri yake rubutawa ko sharri? Waɗannan gabbai ɗin nan, jama'a, wajibi ne mu kiyaye su. Bakinmu, harshe, idonmu, kunnenmu, me yake ji, zuciyarmu me take tunawa, na biyar, hannunmu me yake rubutawa. Waɗannan gabbai guda biyar kowanne zai tsaya gaba ga Allah gobe kiyama ya yi jawabin me kai da shi. Na farko, mu duba magana da Allah ya ce: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula", cikin Suratul Isra aya ta 36. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, ka shedinka, a hirɗinka, kar ka kuskura ka faɗi maganar da baka da ilimi a kanta. Ka sani lallai inna sam'a, lalle gabar da kake ji da ita shine kunne, wal basara, da gabar da kake gani shine ido, wal fu'ada, da zuciyar da kake tunani da ita, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkan wannan abun tambaya ne a wurin Allah. Gaba nawa aka kira ayar? Ba uku ba ne, huɗu ne. Na farko harshe, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kaga harshe, sai inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Hatta abin da zuciya ta riya a wani lokaci bata ma faɗa ba, Allah yana tambayanta, bare wanda harshe ya furta abin da zuciyar ta kulla. Rayuwar bawan Allah na kware shine ya kiyaye waɗannan gaban nasa guda huɗu. Hannu ne bai fito a wurin ba. Akan maganan hannu sai Allah ta'ala ya ce mana: "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin", cikin Suratu Shura aya ta 30. Allah ya ce duk abin da ya same ku na musiba, dalilin abin da hannunku ya jawo muku ne. Duk musibar da kuke cikin, ji Allah, hannunku ya jawo muku. A hakan ma Allah ya muku afuwa akan abu da yawa, da ɗan kaɗan aka kama ku. Na amince da cewa shugabanci ya lalace a arewacin Najeriya, kuma ya lalace a Najeriya. Shugabanni da yawa ba su sauke nauyin da Allah ya ba su ba. Da yawa sun ɗauki shugabanci hanya ce kawai ta sata da cin amanan talakawa. Wasu suna shugabanci ba su da tsarin ma yayi za a shugabanci al'umma. Kuma fiyayyen halitta ya ce dukkan shugaban da bai tsoron Allah kuma bai sautayin talaka, idan ya zama shugaba an shiga uku. Nasarar shugaba shi da a samu shugaban da ake da kyakkyawan zaton iya tsoron Allah, na biyu kuma iya da tausayi a zuciyarsa. Wannan shi yake nasara. Amma bayan kuma mun faɗi kasawar shugabanci, Bahaushe ya ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Mu ma talakawan akwai lalacewar mu. Don Allah mu ɗauki misalin arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ta shekara 40 ita ce ta yanzu? Shekara 40 akwai kunya, yanzu babu kunya. Shekara 40 akwai riƙon amana, yanzu babu riƙon amana. Shekara 30, 40 akwai girmama na gaba, yanzu babu wanda ya wuce a zage shi a arewacin Najeriya. In basarake ne, kowa za a iya zaginsa. Idan malami ne, kowa za a iya cin mutuncinsa. Haka in ɗan kasuwa ne, ɗan shugaba ne, ba mutum ɗaya da ya wuce a masa sharri, a masa ɓatanci. Kuma abun takaici, me wannan sharrin bai da alkhairin wanda yake aibata ko da kashi 5 cikin 100. Shi babu wani abun da ya taɓa yi na alkhairi ga al'umma, ba za ka taɓa nuna ƙwaya ɗaya ba, amma aikinsa hisabi akan bayan Allah na ƙwarai. Abin da nake ƙarawa, bayan lalacewan shugabanci akwai lalacewanmu a jefa arewacin Najeriya halin da take ciki. Magabatanmu ba su ga lalacewan arewacin Najeriya irin yanzu ba. Allah ya ce abin da ya faru gare ku na musiba na da alaka da abin da hannunku ya jawo muku. Wallahi a yanzu ran bawan Allah ɗaya na ƙwarai 'Yan ta'adda, terrorist ko kidnappers ko bandit, suna iya kashe bawan Allah ƙwaya ɗaya da a duniya bai da galihu, amma a wurin Allah babban mutum ne. Dalilinsa, jininsa, Allah ya ɗora mana jarrabawan shekara 50 muna rayuwa a cikinta, saboda bawan Allah babba ne a wurin Allah. Mai yiwa talaka ne, ba ma wanda ya san shi. Ai yanzu in ka ji an kama babban mutum, duniya ta yi ca har mun ji labari, babban mutum ne, ko babban shugaba, ko wani tsohon gwamna, ko tsohon soja, ko tsohon permanent sakatare, ko kwamishina, ko minista, ko iyalansu, shine sai ka ji labari. To akwai wasu talakawa a ƙauyuka da Allah yana son su fiye da yadda yake son mu, ‘yan gata ne a wurin Allah fiye da mu, amma wallahi ba wanda ya san me ke faruwa gare su, ba a ma ji labari ba. Kuma ana zubar da jininsu, ana sace dukiyoyinsu, ana keta alfarmar iyalansu. Ba za mu yi tunanin wannan na da alaka da halin da muka samu kanmu a ciki ba? Shekara 40, wa ya san wani abu mai suna wai kidnapping a arewacin Najeriya? Kalmar kidnapping aka fassara ta a BBC da garkuwa da mutane. Mu huɗu muna tafiya muka gagara fahimtar menene garkuwa da mutum. Ba mu san meye garkuwa da mutum ba. A yau mai iya yiwa ne akwai mutane dubbai a hannun 'yan garkuwa da mutane. Me yasa ba za mu yi zaton lalacewar al'umma na da alaka da wannan ba? Kuma fa a kullum ana ƙara taɓa haƙƙin jama'ar da Allah yake so ne, bala'in yana ci gaba da ƙaruwa. Shi sa Allah ya ce, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abun da ya shafi social media, magana da harshe, mu kiyaye. Ya zama duk abun da za ka yi na bidiyo, ka yi abu ne na alkhairi, ko ya zama faɗan alkhairi, ko kuma difa'i, kare alheri, ko kuma kare wani mutum mai alheri. In aka ɓaci mutum mai alheri, kar ka ji tsoron zargi, kar in fito yi magana a ce sayata aka yi. In don Allah za ka yi, ka faɗi alkhairin da ka sani a kansa. Haka Allah ya karantar da mu. Amma kar a shaide ka da ƙirƙiran zuƙi ta malle ka taɓa mutuncin wani bawan Allah. Taɓa mutuncin bawan Allah, fiyayyen halitta karantar da mu, ya ce ƙofofin zina sun kai, ƙofofin riba sun kai guda 70 a cikin hadisai da ke da hanyoyi guda uku. Sai ya ce, menene mafi ƙanƙantar laifin zina? Ƙofofin fiyin Allah ke cewa akwai zunubin mutum ya auri mamarsa mai da ita iyalinsa, yana mu'amalan aure da ita. Mutuncin mumini, wato taba mutuncin man zunubin ya fi wanda ya auri babarsa da ta haife shi mai da ita iyalinsa. Shi yasa ya ce, wa innar rajula la yatakallamu bil kalima yanzilu biha fin nari ab'ada ma bainal mashriq wal maghrib. Hadisin na Bukhari, hadisi na 6477. Fiyen halitta yake cewa lalle mutum yana iya faɗan wata kalma, baya bata wani muhimmanci akan mutuncin wani mutum, za ta gangara da shi wuta gobe kiyama fiye da ratan da ke tsakanin mafita rana zuwa mafaɗanta, duka gangarawa wuta yake yi saboda mutuncin mutum ɗaya. A dunkule, 'yan uwana, rayuwar mumini a social media, nasihata shine ka ɗauki kissar na na Aisha da Allah ya kare mutuncinta kuma ya saukar da ayoyi don kare mutuncin dukkan wani mutumin ƙwarai, namiji ko mace. Allah ya saukar da ayoyin Suratun Nur. Waɗannan ayoyi, wasiyata gare ka shine kar ka kuskura ka tsunduma wajen aiki a matsayin wai na activist a social media ko influencer yadda wasu ka, ko kuma wani mai ƙoƙarin ana biyan sa yana abu. Ayoyin Suratun Nur daga aya ta 11 zuwa aya ta 26, ayoyi ne guda 16 da Allah ya saukar don ya nuna mana yadda ake kare mutuncin masu mutunci, ake kuma watsa alherin masu alheri. Wannan ayoyin su ne asalin rayuwar mumini a social media.
Kaɗan daga cikinsu, min babil misal, Allah ya ce: "Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Laula idh sami'tumuhu dhanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkum mubin." Aya ta 11 da 12, ɗauke su a babin misali kadai. Allah ya ce waɗanda suke zuwa da al'ifk, ƙirƙiran ƙarya da ɓatanci a cikinku, jama'a ne daga cikinku. Yau idan ka ga ana cin mutuncin mai mutunci ɗan arewa, ‘yan uwansa ke yi. In ka ga ana zuƙe ta malle, ɗan uwansa ke yi. In ka ga an taɓa mutuncin basarake, ɗan arewa ne yake yi. Mu 'yan arewa mu muke zubar da mutuncin 'yan uwanmu 'yan arewa. Kuma wannan da ka gani a social media, inda ka yi aiki da public office za ka fahimci haka. Duk inda ka ga ɗan arewa an sa shi a gaba za a rusa mutuncinsa, za ka samu kashi 95 cikin ɗarin masu yi 'yan uwansa ne, addininsu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya, wasu ma garinsu ɗaya. Mu ba mu taimakon juna, damuwar mai rusa juna. Wannan shine typical kashi 95 cikin ɗarin 'yan arewa, shine yayi za mu rusa ne. Shi wanda ya haura, kashi 95 shine a buge hannun kowa kada ya hauro sama. Mu mun tsira, eto kada wani ya hauro. Shi kuma na ƙasa a jawo kowa duka a yi biyu babu. To wannan shine typical kashi 95 cikin ɗarin 'yan arewa. Shi yasa duk inda matsala take arewa, 'yan arewa su ne matsalan arewa. Wanda ya haura bai so ya ga wani ya taso. Shi ba zai kai sunan wani ɗan arewa ci gaba ba, amma duk wanda ke ci gaba za a kai sunansa don a cutar da shi. Shi kuma na ƙasa gaba yake da duk wani wanda ya ci gaba, da na ƙwarai da na banza, ko abokin gabansa ne shi. Waye ce ka ci gaba? Kai ma faɗo, duka mu mutu mu lalace. Wannan shine typical rayuwar ɗan arewa a yau. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur, ya ce a kan maganar mu 'yan arewa, ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za a yi sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. Ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa hannuwa, ya sa mana ankwa har wuya, bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Sharholiya to shine matsalar mu yanzu a social media yan arewa. A duniya yanzu ka ɗauka matasa a duniya suna earning a kowace rana a social media daga $5 zuwa $1,000. A duk duniya abin da suke kenan, $5 minimum dala zuwa $1,000. $5 in ka ɗauka ya kai nawa a yanzu? Ya kai 7,000 mafi kankanta. Zuwa $1,000 ya kai nawa? 1,300,000 zuwa 400. A duniya shine abin da matasa suke samu duk awa 24. Amma mu a nan iya zaune bai komai, 10,000 za a tura masa akawun, sai ya kirkiri karya da shi, sai a kai posting, sai ya posting bala'in da gaba ɗaya in wanda aka yi bai yafe ba zai iya consuming duka zuriyarsa. In ka duba Suratul Nur aya ta 15 16, sai ce: "Idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim." Sai ku riƙa watsa sharri, shine sharing da reposting sharri akan wani, babu verification, ba bincike, kawai sharri ne, sai ta trending. Allah ya ce kuna ta wawwatsa shi, kuna ta sharing, kuna reposting, kuna ɗaukan ƙaramin abu ne, amma a wurin Allah babban abu ne. A aya ta 12 ne ke cewa idan kuka ji sharri akan wani mutum mai mutunci, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Daga kaga mutum mai daraja an kirkiri ƙarya a kansa, sai ka ce kai, ni dai ba ni da hujja, amma gaskiya ban yadda ba, zaton alheri nake wa wane, kuma zaton alheri nake wa wance. Bare yanzu da ake aiki da artificial intelligence, sai a je a yi bidiyon mutum yana abin da wallahi bai yi ba. Yanzu masharranta sai a yi hoton malami mai mutunci wai yana rawa yana disco. Kuma kai ka ce Allah zai bari? In Allah yana son sa ka ɗauka Allah zai bari? Akan wannan ba bala'in sai ya cinye ka da 'ya'yanka da jikokinka ba gaba ɗaya, a kwashe albarka saboda mutuncinsa.
Wannan ya ɗauke mu gaba na gaba, shine magana akan adab da ya shafi akhlaq na mumini da kuma ladubba nasa bisa ga abin da ke da alaka da social media. Shine na huɗu. Na farko, akwai ladubba da ya shafi mu kiyaye a social media. Kamar da muka faɗa, social media da tana ɓangaren virtual world ne, kuma social media is a subset of a new media, wani ɓangaren new media ne. Dole mu amince rayuwar da muke yi a duniya ta zahiri da halittu, sai mun ɗabbaka ta a rayuwar social media. Na farko, ko account za ka shiga, ka nemi taimakon Allah gabanin ka shiga cikinsa. Za ka buɗe WhatsApp, ka karanta message, ka yi replying, ka ce bismillah. Bismillahi a fara dukkan aikin alkhairi sunna. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahman Annamli ba, aya ta 30. Bismillah, ba sai ka ƙarasa ba, kawai bismillah. Shi yasa fiyayyen halitta bismillah, da sunan Allah. Idan muka duba his muka yi anan min azkarar kitabi wa sunna, akwai akalla addu'a guda 20 da sun fara da bismillah. Shiga ban ɗaki, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Shiga gida, bismillah tawakkaltu ala Allah. Fita gida, bismillah walajna wa bismillah. Bismillah. Sanya tufafi da bismillah. Abinci, bismillah. Idan ka duba, akwai addu'a ɗaya akalla guda 20, kowanne bismillah ne. So before ka shiga Facebook, sai ka ce bismillah. Fara abu da bismillah yana sa Allah ta'ala ya taimake ka, ya kare ka daga shaidan. Farawa da bismillah yana jawo maka albarka, ya nisantar da kai daga sharri. Idan ka kammala aiki, ka yi reply messages, ka kiyaye dokokin Allah, za ka kammala sai ka ce alhamdulillah, sai ka gode wa Allah. Gode wa Allah yana hana ka daga kafircewa ni'imar Allah. Bayan nan sai ka yi kafaratul majlis: subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Don ka shiga WhatsApp, Facebook, X ne, ka yi mu'amala, wannan ita ce kafaran majalisi. Akwai biological majalis, akwai virtual majalis. To wannan virtual majalis is an extension of your biological majalis ne. Sai ka yi wannan, ya zo a hadisin Tirmizi, hadisi na 3433. Sai ka fita a ciki. Ka fara da neman taimakon Allah da sunansa, ka gode mar bayan ka kammala, ka kuma yi kafaran virtual majalis. In ka fita, in akwai inda ka kasa na insaniya, Allah ta'ala yana iya taimaka maka ya yafe maka. Ladabi na biyu, ghaddul basar, rintsa gani. Rintsa gani wajibi ne, controlling gaze namu wajibi ne a ainihin social media. Ka shiga Facebook, X, ba kowane abu za ka buɗe ka gani ba. Muminai maza da mata, Allah ya wajabta mana rintsa ganinmu. Rintsa gani a yanzu a duniyar da muke rayuwa ya fi sauƙi akan rintsa gani a social media. Mu kiyaye wannan. Rintsa gani a physical and biological world ɗin nan ya fi sauƙi akan social media. Mu gane cewa idon nan abin tambaya ne. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum. Aya ta gaba, wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna, Suratul Nur, aya ta 30 da kuma aya ta 31. A nan Allah ya wajabta wa muminai maza da mata rintsa gani. Kana shiga Facebook sai ka ga wani abin da yake na haramu, a'udhu billah, sai ka wadda kai, sai kai gaga kai scrolling ka wuce. In shafi ne kai liking, sai ka je kai unliking shafin, ashe nan ba wurin alheri ba ne. Ba ka abokanta da mutumin banza. Yadda a physical world, biological world aka ce ka nisanci fasiki, to a social media ma kar ka riƙa bibiyan fasikai, saboda fasikancin tun kana ki har sai zama maka normal. Kana ma zuwa gulma shafin don ka ga yawwa aka zaga, wa aka yi wa kazafi, wane malami aka tozarta, wane sarki aka ci mutuncinsa, wane babban ɗan kasuwa aka yi wa zuƙi ta malle. Sai zama yanzu kai kake kai kanka wurin. To yadda haramun ne zuwa wurin sabon Allah, shafin da ake sabon Allah shi ma sai ka nisance shi. Shi yasa daga cikin mafi alkhairin social media shine akwai friend, akwai unfriending, akwai liking, akwai unliking, akwai blocking, akwai muting. Wanda yana cikin mafi alkhairin tunanin social media.
Kuma mu sani yadda akan hanya aka ce mu rintsa gani, to wannan hanyar a biological world ma sai mun rintsa. Fiyayyen Allah ke cewa iyyakum wajulusu fi turqat. Sahabbai suka ce qalu ma lana buddu min majalisina natahaddath fiha. Yace wa idza abaitum ila al majlis fa'atu at-tariqa haqqa. Qalu wa ma haqqu at-tariq ya rasulullah? Qala ghaddu al-basar wa kaffu al-adha wa raddu salam wal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Hadisi ne a Bukhari, zai zama hadisi na 6229. Annabi ya ce wa sahabbai, ina hana ku zama bakin hanya, ku yi ta zama kuna kalle kalle. To mu sani hanyar da ya hana su a zamanin can bai kai hatsarin zama bakin hanya a social media ba. Don ka zauna kana ta bi ana posting kana bi, shi ma virtual hanya ce. Sahabbai suka ce manzo Allah, ba makawa, ai akwai abubuwan da muke na sadar da zumunci a wurin, muna dan tunatarwa. Sai ce in ba makawa sai kun zauna, to ku kiyaye haƙoƙin hanya. Sai faɗi guda biyar. To wannan haƙoƙin hanya ɗin yanzu sun shiga social media. Na farko ya ce gaddul basar, rintsa gani, idonka sai ka sabar da rufe shi. Wa kafful adha, da nisantan cutar da mutane. Wa raddu salam, in an yi sallama kawai wani ya posting assalamu alaikum, ko ka amsa da rubutu ko ka amsa da baki gabanin ka wuce. Wal amru bil ma'ruf, na huɗu sai ka yi umarni da kyakkyawan aiki. Duk damar da aka samu, jama'a kiyaye. Yau Juma'a, karanta Suratul Kahfi. Jama'a, a garuruwa mu fa akwai marayu sun shiga cikin kunci, ana talakawa, ana talauci. Yadda muka kula da iyalanmu, da Allah kowa ya tuna talaka makwabcinsa ya taimake shi, da marayu a taimaka musu. Sai mun zo masu umarni da kyakkyawan abu. Wannan anil munkari, kuma sai mun hana mummuna. Duk inda kake ciki aka buɗe ƙofa shi sai ka ce aka zafa ƙarya ne. A ƙirƙiri ƙarya akan wani bawan Allah, sai ka ce ni ban yadda ba, ka ƙalubalanci barna. Waɗannan guda biyar yadda suke sharaɗin zama bakin hanya, to haka suke sharaɗi zama cikin social media. Na uku, idaratul waqt, abun da ke da alaƙa da time management, ko kuma na ce time utilization management and prioritization. Wajibi ne mu tabbatar da ba ma asarar lokaci. Asarar lokaci a social media ya yi tsananin yawa a zamanin nan. Akwai wanda fa baya awa ɗaya bai shiga ba. In sana'ar ka ne a wurin fa ni'ima yayi. In kana talla ne ko kuma kai wani mai content development ne mai ma'ana na alheri yayi, amma ba ka da wata harka sai gulma, kullum kana ciki, to wannan ba alkhairi ba ne. Shi yasa mu duba Suratul Asr: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da lokaci ko zamani ko sallar la'asar, dukkanin su uku lokaci ne. Sai ya ce innal insana lafi khusr, duk wanda ya asarar lokaci to wallahi yayi asara. In tafsirin Bahaushe ne, duk wanda ya asarar lokaci to tabbas wallahi ya shiga uku. Shine innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayh yana cewa ya ibna Adam innaka ayyam kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'dhu. Ya kai dan Adam, kai fa ba komai ba ne sai kwanaki ne suka taru suka yi ka. Duk ran da kwana ɗaya ta wuce, to wani ɓangaren ka ya wuce, har abada ba zai dawo ba. Shi yasa ya ce ɗan Adam kwana uku yake da shi. Akwai jiya, jiyan nan ya shafi jiya, ya shafi last week, ya shafi last year, ya shafi last decade, duk wannan sun wuce. Sai ya ce jiyan nan baka da iko a kai. Sai ya ce akwai gobe. Gobe ba mai tabbas, shine gobe Litinin da gobe next week da gobe next month da gobe next year, babu tabbas. Sai ya ce yau kake da iko a kai, don yau ne tabbas. To a yau ka yi gaggawan gyara tsakaninka da Allah. Jiya ta wuce, ba gyara. Gobe babu tabbas, yau ne tabbas. Sai mu kiyaye lokaci. Shi yasa hadisi ingantacce maza ke cewa ni'matani maghbubin fihi ma kathirun minan nas al-farag was siha. Ni'imomi guda biyu mutane da yawa suna asaran su a duniya. Da yawan mutane suna asaran waɗannan ni'imomi a duniya. Manzo Allah ya ce yalwan lokaci da kuma lafiya da Allah ya ba mu. Hadisi ne a Bukhari, hadisi da 6411. Da yawa suna asara. Na huɗu daga cikin ladubba shine verifying information, wato tantance labari. Dukkan labarin da aka kawo wajibi ne sai ka tantance, in dai na sharri ne, gabanin ka yi reposting. Idan haka kawai ka ga labari cewa wane ya ciyar da marayu 100 yau, sai kamar zaton alkhairi sai kai sharing, Daga baya sai ya tabbata ba gaskiya ba ne, kana da zunubi? Babu. Amma aka ce wane ya saci ₦100,000, sai kai sharing, ba kai verifying ba, sai aka yi maka suka ce a kai fa sharing kawai kai, kana da zunubi ko baka da shi? Kana da shi. Shi sharing labari ko reposting na sharri, ko da ka ce fa kai ba kai imani da shi ba, baya kuɓutar da kai a wurin Allah. Amma sharing labari na alheri da hankali zai kama, ko da akwai kuskure, wannan kuma baka samun zunubi a kai, don kyakkyawan zato ka yi. Shi yasa Allah ya ce mana: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin", cikin Suratul Hujurat aya ta 6. In fasiki ya zo muku da labari, duk wanda ya kawo labarin sharri da ke taɓa mutuncin wani mutum, ko da kuwa mutumin makiyinka ne, wannan labari da ya kawo sai ka ɗorar baka tantance ba, a wurin Allah ka yi zunubi, ko da makiyinka ne. To yanzu akwai wanda zama za a yi a gidan gwamnati a ce ku je ku zagi wani, kuma sharri kuma ɓatanci. Yanzu sif akwai wanda aikin su kenan, a ba da kuɗi don ɓatanci. Saboda me? Saboda shi mai mulki ya yi failing, bai yi aikin alheri da zai tallata ba. To abin da zai kawo shine ya kira wasu su riƙa zagin jama'a. Wannan ai bala'i ya faru. Ya dace in kai engaging mutane shine su tallata alkhairinka, ba su yi ƙoƙarin yi wa wani sharri ko kazafi ko batanci ba. In kai wannan, to ka lalace, duniyarka ba za ta yi kyau ba, kuma wallahi lahirarka ba za ta yi kyau ba. Shi yasa akan watsa labarin sharri ko ka yi ta sharing ɗinsa a WhatsApp ko Instagram ko Facebook ko Twitter, abin da Allah ya ce: "Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun", cikin Suratul Nur aya 9. Lalle ne waɗanda suke son labari na sharri na alfasha ya watsu a cikin masu imani, a ƙirƙiro ƙarya a ta watsawa, Allah ya ce a ce suna duniya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya da a lahira. Duk mutumin da ke watsa labari na sharri, rayuwarsa a duniya tana lalacewa, a lahira ma tana lalacewa. Shi yasa sai ka yi verify. Kuma in muka duba Cyber Crime Act, musamman as amended 2024 na Najeriya, yana fa bayyana mana ka watsa labari na ƙarya, ka sa hoton mutum ko sunansa, ko kuma ka yi wata ishara da tabbas shi kake nufi, kowa ya gani, in zai kai ka kotu a Cyber Crime Act, za a iya ɗaure ka shekara 3 ko shekara 5, wani wuri shekara 10, da kuma biyan kuɗi fine na tara miliyan 7. Idan ka duba Cyber Crime Act 2024 as amended, section 24, cewa ya yi defamation, ka saka hoton mutum kamar ƙarya ko ɓatanci, ko ka zarge shi da sata, ko ka zarge shi da cin amana ba ka da hujja, ko ka zarge shi da zina ko wani abu, idan zai yi reporting under cyber crime law, dokar ta ce za a iya cin taronka miliyan 7 ko kuma shekara 3 a gidan yari, ko kuma dukka biyu, shekara 3 da miliyan 7 din. In ka duba section 22, ya yi magana akan identity theft da impersonation, shine ka buɗe account da sunan wani, kana watsa barna shi bai sani ba, ka riƙa watsa abubuwan da shi bai yi imani da wannan ba. Wannan yana sa ka zauna shekara 5 a gidan yari da kuma cin taron miliyan 7 na kuɗi. Yanzu duk is common, duk wani fitaccen mutum akwai account sama da adadi da yawa da bai sani ba. Yanzu in ka je kai posting sunana a Facebook ko Twitter, za ka ga account da yawa, amma wanda na san da su officially ba su wuce ƙwaya uku ba ko huɗu, amma da yawa ba a sani ba. Akwai wanda mabiyansu sun kai mutum 500,000, 700,000, amma wallahi ban taɓa sanin da su ba. Akwai lokacin da nake ofis, na kira ɗan uwa Malam Kashif Inuwa, na ce je ka yi magana da Facebook da kaza kaza su yi blocking account da ke bin suna na da ban san da su ba. Da muka yi verify, an samu kusan account 77 da ban san da su ba. Akwai wanda kullum sai an yi posting abu 10 ko 20. To wannan a wurin Allah yana sa ka yi aiki da sunan mutum bai sani ba, kana watsa abin da wata ran bai yarda da shi ba. Allah ya ce a gaya maka kana da azaba mai raɗaɗi a duniya da a lahira. Jama'a, mu kiyaye wannan, yana da hatsari mai girma. Ba wai a kaina ba, na ba da misali da wanda ni na sani ya shafe ni ne. Akwai kuma da yawa da ban sani ba ya shafe su su ba. Wannan na ba da misali ne. Don haka verifying information wajibi ne.
Na biyar, mu zama masu kunya a social media. Kunya addini ne. Ga hadisin Adabul Mufrad, hadisi ne 1313. Annabi tsira da aminci su tabbata ga alhaya wal iman qurina jami'an fa idza rufi ahaduhuma dhahaba al-akhar. Yace da kunya da imani, in ji fiyayyen halitta, haka suke a gwame. Duk zuciyar da babu kunya, to imani na barin zuciyar. Duk wanda bai da kunya, to wallahi bai da imani. Yau social media ta nuna cewa matasa da 'yan mata da yawa ba su da kunya. Shi yasa na daga cikin mafi ni'imar da Allah ya mana shine iyayenmu sun yi rayuwa babu social media. Wataƙila da mahaifiyar wani, bala'in da ta je ta yi rawa a biki ta fitar da jikinta, yau idan ya gani kunya za ta hana shiga cikin jama'a. Amma Allah ya taimaka, iyayenmu dattawa ne suka rayuwa babu wannan ni'imar da ta shafe su, suka koma zuwa ga Allah ba su da account. Yau idan za ka shiga social media ka yi magana, ka san maganan na iya zama shekara 100 da 'ya'yanka da jikokinka su zo su ganta. Ɗala, ki tuna fa akwai ran da kike da baya, ko da yanzu ba ki, jikokinki za su zo su ga wannan abin da kika yi. Shi yasa wani lokaci ba ce ana barin halal ma don kunya. Masu kunya, mu karantar da 'ya'yanmu da media kunya, mata a karantar da su kunya, mu kanmu mu zama masu kunya. Mun kai matakin da mutum zai zo da account ɗinsa yana wani abu rasar kunya, kai ne kake ji masa kunyan, shi bai damu ba. Amma hatsarin shi ne ba yau ba, ran da za a tono abun nan shekara 10 ko 20 ko 30, shi bai so, amma kuma sai a yi ta dawo da shi, sai a nuna ɗansa, kalli babanka shekara 37 da suka wuce, ji abin da yake yi. Ɗanka aure zai je, sai a nuno masa hoton babansa yana wani baɗalan da bai dace ba, a Facebook aka samu ko Instagram, kuma shi ya sa da kansa. Ko mahaifiyarsa, ga mamarka 2026 ta je biki a Abuja ko a Kaduna ko Kano ko Gombe ko Bauchi ko Maiduguri ko Kwara ko Lagos, ga fa abin da ta yi, ta sa kaya na tsiraici, ga abin da take da maza gabanin ta aure, sai yana ɓoyewa, shi kuma ana tozarta shi da wannan. Da Allah in za mu yi, kar mu tuna kanmu, da Allah mu tuna bayanmu. Abin da muka gada wurin iyayenmu dattawa maza da mata, sai su ce, kike haka wance, kina da baya fa, ka duba fa yadda suka damu da mu. La ilaha illallah. Wai dan bayan nan sai a ce wance kina fa da baya. Ba fa intanet suke wannan, kawai iya a baki za a riƙe labarin, amma sai a ce kina da baya fa wance, ki kiyaye ba. Wallahi mata da yawa dattawa suna yin abu ne don tsoron bayan su kada ya lalace, suna son yi sai su haƙura. Ba wai aya ne ko hadisi ba, a kina da baya kike wannan. Yau idan ka duba wani ma ga bayan nan suna rayuwa, amma abin da yake ba mutunci, irin abin da wasu ke na cin amana a ofis, ai wani in ka gani bala'in da ya dawo ka zuriyarsa ba a magana. Yanzu surname nawa ne aka lalata su saboda cin amanar mutum ɗaya cikin zuriyar? An ba shi amana ya ci amana, duk ya lalata surname ɗin gidansu. Mu zama masu kunya. Na ƙarshe, ina karanta mana hadisin inna ruhal qudusi nafatha fi rau'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa la yahmilannakum istibta'ur rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi. Hadisi na Ibnu Majah rahmatullahi alai, hadisi na 2141. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ya sa mu cikin jama'ar da muke mu'amala da social media a hanyar da Allah yake so, ya ba mu ikon nisantan social media ta dukan ɓangaren da Allah ta'ala baya so. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kare zuriyarmu daga sharrin social media. Daga cikin muhimman ababe, kar mu riƙa sharing dukkan abin da 'yan ta'adda suke yi, ko kidnappers ko bandits. Ba shi publicity ba alkhairi ba ne, sharri ne. Sai dai kuma babu laifi mu duba abin da bai da implication mu riƙa sharing don a riƙa addu'a. Addu'a babban al'amari ne a wurin Allah. Cewa kowane labari a ɓoye shi kuma ba alheri ba ne. Dukkan bidiyo kuma a fitar da shi ba alkhairi ba ne. Abin da suke so a bashi publicity na sharri, su terrorist ko bandit ko kidnappers, we should completely avoid it. Sun je sun taru sun yi meeting, sun sake bidiyo da bindigogi, kar ka yi sharing.
Amma wani mutum ne yake neman kuɗin fansa, sai kai sharing ga wanda kake ga za su iya taimakawa don a kuɓutar da shi, ko jami'an tsaro ko wasu dai stakeholders da za su iya aiki da wata ni'imar da Allah ya musu don kuɓutar da wannan bawan Allah na kware a hannun mutanen banza. Wannan yayi. So mu kiyaye ba da publicity ga aikin mutanen banza, don abin da suke nema kenan. In ka gani ko liking ka da kai, kar ka taba, sai ka wuce kawai kawai baka gani ba. Kar ma ka yi playing, don wani lokaci viewers ake so a ga mutum nawa suka yi viewing. Bahaushe ya ce sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake ba da sautu, to kada ka ba da sautu. Ina dakata a nan, kuma zan kira 'yan uwa da za su yi magana ko da minti biyu ne su gaisa da 'yan uwa. Bayan wannan sai a kira sallah, sai mu yi sallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Dr. Dokaji, sai ka fara, kai ka gayyace su ko insha Allah. Allah ya barik fikum.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Lakca wannan mai tsada wanda manya-manyan haƙoƙinta duk aka bayar, a biyo a sake faɗan wani abu kamar za a mantar da mutane ne. So a gurguje cikin 'yan mintuna 2 ɗin insha Allah. Na farko addu'a ce ga shi malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Tsakani da Allah, irin waɗannan saƙonnin yanzu ba abin da yake faɗa su Ronaldo da sauransu ko ga irin masifar kuɗin da suke samu don me? Don isar da saƙo. Wani irin saƙo ko ma wani iri. Yanzu shi malam da sauran malamai, saƙonni da suke isarwa masu tsada wa al'umma, su nawa ake biya? Nawa ake biya? To malamanmu sai dai musu addu'a. Malamanmu wani lokaci yadda za a sa layi biyu ɗin a ce ka samu billions, to shi kuma sai ya maka layi 100 don kawai kai ka fahimta. No baya bukatan ko sisi. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Wannan lecture ɗin ta tunatar da ni da hadisi guda ɗaya da wasu ayoyi, a gurguje kawai zan karanta su. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi ne ingantacce, inna minan nasi nasan, a cikin mutane akwai wasu mutane, mafatihul khairi maghaliqul lisharri, mafatihul lil khairi maghaliqul lisharri. Su aikin su kullum buɗe alkhairi da rufe sharri. Social media ce aiko. A cikin social media akwai bayan Allah wanda kullum su toshe sharri su buɗe alkhairi ne. Wa inna minan nasi nasan mafatihu lisharri maghaliqu lil khairi. Akwai kuma wasu mutane su kuma kullum alkhairi suke rufewa, suna bayyana me? Suna bayyana sharri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa wailun wailun liman ja'ala Allahu mafatiha lil khairi mafatiha alkhairi ala yadayhi. A duba kai afwan, fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi. Ka madalla, albarka ta tabbata a gare ka, ka more ga wanda kai kullum buɗe alkhairi kake yi ka rufe sharri. Annabi sallallahu alaihi ce kuma azaba ta tabbata liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Azaba ta tabbata ga wanda kuma shi kullum harkan sharri ne akan hannunka. Ana buɗe face ɗinsa sharri, ana buɗe face ɗinsa abun barna, ya zagi wancan, ya taɓa wancan, ya taɓa wancan. Wanda Allah subhanahu wataala sai ya tambaye ka ranar tashin alkiyama. Ethics, wasu daga cikin ethics na social media. Wannan suran da liman ya karanta mana, sallan magariba ɗin nan ko wace sura ya karanta? Naml, suratul Naml. Wa tafaqqada at-tayr fa qala ma li la ara huda huda am kana law adhibannahu. Har ya zo me yake fada?
Ji'ituka min saba'in bi naba'in yaqin. Social media, social media ya zama duk abin da zaka zo da shi yaƙini ne, ba kame kame ba, sai ka yi bincike. Ku duba fa na ƙasa, wannan kan ba tsuntsu ba ne, tsuntsu ne fa zai kawo saƙo, amma sai da ya gaya masa, na zo maka daga waje kaza, gari kaza, da labari binaba'in yaqinin, na tabbas. Sau nawa za a yi posting sai ka titse shi, a ina ka je? Ce na ji gudun wane wane, a ina ka ji? Na ji gun wane wane, sai ka rasa wa ya faɗa. Wannan masifa da wannan bala'i, wallahi wuta ce take nunuwa a gabanmu. Mun mai da shi gwaninta. Ni ne farkon wanda na zo na manna abu kaza, kuma abin nan da zai bata wasu rai. Duk wanda ya saka wani bai yi bacci ba dan bacin ran abu ne posting, wallahi ran kiyama Allah sai ya hana ka bacci. Aljaza'u min jinsil amal, irin abin da kai shi za a maka. Ubangiji ya suturta ka, a wuni ka yi saɓon Allah ɗari da ba adadi, Ubangiji ya suturta ka. Kai kuma wani ya yi kuskure ɗaya, ka zo ka yada a duniya. Yadda Allah ya saka maka labule ya ƙyale ka, Allah ya saka wancan labule ya rufe, kai kuma ka zo kana buɗe labulen Ubangiji, kana ganin Ubangiji zai barka? Yasa masu irin wannan tun daga duniya, yadda malam ya faɗa, tun daga duniya za gan shi a lalace ki. Kar ka zama mai buɗe sharri, mai rufe alkhairi. Kuma wanda za ka ga sharrinsa, in fa ka ga sharrin fa, wanda galibi kuma kirkiro sharrin ake, galibi wallahi kirkiro sharri ake, ƙarya ake yi akan mutum. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai recommendations guda biyu, guda biyu. Kaga wannan program din yanzu wayayyu ne kawai za su gan shi a social media din da TV da Sunna TV, galibi wayayyu ne za su gani. Ina roƙo, ina roƙo, yadda tafsirin malam a azumi za a ce gidan rediyo 100 da kaza sun sa shi, don Allah irin karatutukan nan masu muhimmanci, ‘yan uwana barori a ƙauye wallahi suna so su ji. A samu local gidajen rediyo ɗin nan na garuruwa. Yanzu wannan program ɗin gaskiya dace a ɗauki kamar wata guda ana samun gidajen rediyo na garuruwa ana saka shi, don ba saƙo ne kawai cikin ƙauye, cikin lungu za a ci su ba su da social media. Saƙo ne gama gari ne, saƙo ne bakan damiya ce. Wannan program ɗin tana daidai da kowane zamani, sannan tana daidai da kowane irin mutum. Yanzu haka ɗan ƙauyen da ba hawa social media yake ba, in zai ji wa'azin a ƙauye zai relating ɗinsa da shi kuma iya irin wayewarsa. Don Allah ina roƙon wannan, ina roƙon wannan. Na biyu, Shehu na Allah, ko wani abu da ya faru a azumin nan, to ba azumi kaɗai ba, na san kayi posting, kayi magana, ni ma na yi magana, mun tura wa malam, kuma na ga an ɗau mataki a kansa. Wallahi kun ga yadda malam zai fara program a zo a tsaya ana kallon nan, masu social media su buɗe. Yanzu haka nake ganin wani yana kallon malam ya ambace mu, yana cewa gashi na gan ku a kaza. To kar ku manta, haka kuramanmu suke zama. Ka tuna program bayanin ku, haka kuramanmu suke zama. Don Allah duk sanda malam zai yi lecture, a nemi mai yin haka haka ɗin nan. Wallahi na gani wani yana ta kuka, ya ce Allah sarki, gashi zai iya rubutun, zai rubuta ya faɗa komai ku gane, amma fa shi baya ji. Ya ce kuka yake, damuwa yake, ku kuna gani kuna dariya, kuna jin zafin abin da malam ya muku wa'azi, ne kuma babu wanda yake fassara min, a taimaka. Ina ga arabin azumi malam ya gani aka saka wanda yake irin wannan. To wannan da aka yi yanzu, yan uwanmu kurame wallahi suna nan suna so a fassara musu. Da Allah abu biyu ɗin nan su ne recommendations ɗina, a duba su. Program ɗin malam ake kai shi local abin nan radios ɗin nan, local radio na cikin garuruwa, kaza FM, saboda dan uwana Fulatani yana cikin ƙauyensa, ƙarfe 9 na yi zai buɗe Ya gama cin abinci zai yana cikin shanunsa yana ta jin karatuttuka ɗin nan, kuma wayewa tana isan su. Na biyu, jama'ar mu kurame ɗin nan, don Allah shi ma ina so duk sanda malam zai yi, akwai bayan Allah da suke ba da kansu ake samu ake irin wannan nuni. Waɗannan su ne guda biyu. Allah ya jagoranci. So kamar yadda malam ya faɗa, muna tare da malamin mu Malam Abubakar Muhammad, wanda ake ce masa Khamsu Salawat a Gombe. Bawan Allah ne mai ƙoƙari, mai gwagwarmaya, wanda babban alkalin musabaka ne na Gombe, kuma sannan babban dan musabaka shi ma a karan kansa, malami masanin tafsiri. Ga Dr. Musa Yusuf Alhausawi. To malam bai ga wani babban masoyinsa ba, Malam Mustapha Modibbo Tijjani Demsa, cikin manya-manyan masu da'awa shi ma a cikin garin Gombe, duka muna tare da shi, da kuma Dr. Aminu Birma, Malam Aminu Birma, duka muna tare da su. Malam duk bai gansu ba, zan gabatar da shi Malam Abubakar ya faɗi ko da kalma guda biyu ne insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Abubakar Muhammad Kamsu Salawat, dokta ne, PhD sa ya gama a Malaysia a Islamic abin nan al-fiqh wa usul, al-fiqh wa usulu, fiqh wa usul. Allah ya saka da alkhairi. Sannan first class ne kuma. Yanzu nan yake buɗe result din nake gani, yanzu nan nake gani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ne rana na farko da na yi taɓa sallah a wannan masallacin. Yake mu muna can Gombe, in ka ga mun shigo Abuja to wani abu ne ya kawo mu wanda da mun gama kuma sai mu koma. Wanda zuwa mu ma yanzu wani abu ne ya kawo mu tare da malaminmu, aka ce kuma prof zai gabatar da muhadara da ce ato walfaru da gaggautawa. Kuma mun zo, alhamdulillah, ɗebi darussa. Wannan tafiya tamu nasara cikin nasara. Akwai wani ya ɗan girme mu kaɗan haka, to bayi da lafiya sosai. Ina tafiya sai aka ce masa, "Wane, zo ka ci abinci." Sai ya ce, "Miyan me?" Sai aka ce masa, "Miyan kuka." Sai ce, "Kai, ba zan ɓata yakuwa na ba." Ba zai ɓata. Wato kafin ya zo ya ci abinci miyan yakuwa, yanzu kuma an gayyace shi ya ce miyan kuka ne, ya ce, "Kai, ba zan ɓata yakuwa ta ba." So in ya ci kuka zai ɓata yakuwan da yake cikinsa. Wannan darussa da muka samu mai muhimmanci, idan aka ce za mu yi magana an yi ba za mu ɓata wata yakuwan ba kuwa. Kar mu ɓata lokaci mu yi magana da yawa sa a manta wancan darussa, ko da yake iya nan a recorded, ba wani matsala. To Allah mana albarka. Prof, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan ayyuka da kake, Allah sa ma shi a cikin mizani. Allah haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya. Ya mana magana akan social media. A yi haƙuri, italaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi ma laysa lakum bihi wa tahsabunahu hayyinan. Na'am, ko da gaskiyan ne yanzu haka, gaskiyan ne yanzu haka, idan na baka labari yanzu ba lalle ba ne ka je ka ba da labarin yadda na faɗa maka. Shi ma idan ya je ba wa wani labari, ba lalle ba ne ya ba shi labarin daidai da yadda ya faɗa masa. Idan ba zan ɓata lokaci ba, mu yi abin practical mana kaɗan, bai shige minti 2 ba idan an yadda.
An yadda? Mu samu wasu mutum uku su yi voluntary. Mutum uku. Mutum uku nake so zuban da su yi voluntary. Mutum uku muke so. Don ku gane, don mu gane yadda social media ake samun matsaloli da yawa. Gaskiyan ne, amma bari mu gwada mu gani. Waye na farko? Zo, zan faɗa maka labari, kai kuma ka je ka faɗa wa wani labarin, shi ma ya je faɗa wani labarin. Labarin zai yi daidai? Bari mu faɗa maka a kunnenka, ka kula sosai. Jiya da safe an yi ruwa mai yawan gaske wanda ta kai ga duk masu lema sai da suka ɗauki lema suka je masallaci. Ka riƙe wannan? To ka je ka faɗa wani. Ya faɗa masa. Ka ji magana? To zo nan. Sai ka faɗa wani kuma kai. Yawwa, ka ji abin da wacce ya faɗa maka? To ka faɗi abin da ya faɗa maka. Kai ka kasa kunne ka ji.
Jiya da daddare an yi ruwa da iska mai yawa sosai ta yadda ya yi ƙarfin da mutane suka kasa zuwa masallaci, amma kuma sun fito tare da lemominsu don kare kansu daga ruwan sama.
Masha Allah. Mala, haka ka faɗa masa? Zo. Zo mana, zo, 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 zo. A'a, ina zuwa. Kai ka faɗi abin da wani ya faɗa maka. A'a, wancan kam, wancan abin da ka faɗa masa haka ne? A yayi daidai da abin da ka faɗa masa?
Na ya ɗan ƙara wani abu ya kuma rage.
A'a, ina zuwa dai. Abin da nake cewa, abin da ka faɗa masa haka ya faɗa?
A'a, gaskiya.
Ba haka ya faɗa ba. To kai kuma ka faɗi abin da wani ya faɗa maka.
Wane ne?
Wanda wai abin da wacce faɗa maka, ka faɗa masa abin da ya faɗa.
Ya ce jiya da safe.
Akwai ya ce a cikin magana? To jiga jiga.
Jiya da safe an yi ruwan sama masu ƙarfi sosai. Mutane suka kasa zuwa masallaci sai suka yi amfani da lema. To amma kai kuma sai kace da daddare.
A shikenan, shikenan dai. Kai zo.
Ban ce an yi iska ba.
A'a, shikenan dai. Dai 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 dai. Kai haka ka faɗa masa? Ina zuwa, ina zuwa. Ta hana, ina da wani. Zo muna. Kai haka ka faɗa masa? Eh? Haka ka faɗa masa? Ba ka faɗa masa ba? To ya ka faɗa masa?
Abinda malam ya ce wanda na faɗa masa.
A ciki akwai abin da malam ya ce?
Shine Jiya da dare an yi ruwa mai ƙarfi, mutane ba su iya zuwa masallaci ba sai da lema.
To ba haka na faɗa maka ba. Ni abin da na ce, jiya da safe an yi ruwa mai ƙarfin gaske, wanda a sakamakon haka duk waɗanda suke da ikon samun lema sun yi amfani da lema zuwa masallaci. To a saurara, yanzu wannan minti nawa muka ɗauka? Minti nawa ne a tsakaninmu? Minti 3, amma duk abu sun me? To ya idan an samu sati ɗaya? To ya idan an samu sati ɗaya? Ya idan an samu sati 2? Ya idan an samu wata? Da tus'alunna yawma idhin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum wa rahmatullah. Wa usalli wa usallim ala al-anbiya wa imamul mursalin. Bayin Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a nan a wannan masallaci wanda yake da wa'ayi na isar da saƙo, saƙo da ake buƙatan al'umma su sani, saƙon da Fadilatul Ustazu Doktor Farfeso ya gabatar mana, a Doktor Dokaji ya yi magana bayansa, sannan al'imam Kamsa Salawat a Doktor shi ma izo ya yi bayani har ya ba mu misali da yake malami ne a jami'a kuma ya karanta karantarwa, sai kowa i gane bayani. Wannan abun da Ustazu Doktor ya tunatar da mu, farfeso kenan, matsala ce wanda aka kunna ta kuma aka dasa ta kuma aka shuka, kuma in ba mu zama masu wa'ayi ba, wato masu tunani da hange, ba za mu iya fita a cikinta ba. Idan ya zama cewan mun tsaya akan gina masallatai kaman haka, babban aiki ne. Amma lokacin da musulmai suka tsaya akan gina masallaci, sai suka jahilci gina masana'anta da ci gaban zamani, ko suka je Kaba suka zauna suka ta yin sallah, ba su damu da menene ci gaban musulmai wajen tattalin arziki, ci gaban musulmai wajen fasahan zamani, ci gaban musulmai wajen lafiya ta zamani. Kamar yadda Prof ya ta mana bayanai masu yawa, maganansa na farko ya kawo mana ilimi na anatomy da ilimi na human physiology da ilimi na embryology. Idan muka dubi haƙa'iq na ilimi ɗin, duk wani ilimi na kimiyya, Ƙur'ani ko sunan manzon Allah alaihi salatu wasalam ta yi magana a kan shi, kuma yana kira zuwa ga imani. Na san Prof da yake ba wannan topic zai yi ba, ya sa ya ɗan taƙaita. Yanzu mu ɗauki lokaci, kimiyyar lokaci dangane da jikin ɗan adam. Yanzu muna ƙarfe 9. Da za mu dubi kimiyya na lokaci da ƙarfe 9, sai mu zo mu yi examinations na human body, na part of the body, sassan jiki. Mai yiwuwa za mu ga yanzu lung shine huhu. Za mu ga cewan huhu ɗin akwai abin da yake buƙata. Mai yiwuwa ɗan adam yana son bukatan bacci a wannan lokaci ɗin, huhun yana son ya huta. Kun ga wannan ni'ima ne na me? Ni'ima ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu dubi misali bayan daga ƙarfe 12:30 a zahar ya shiga, sai mu ga sinadari da wanda ake ce masa cortisones, za a ga yana ɗaguwa. Sai manzon rahama alaihi salatu ya sunanta mana yin bacci na ƙailula a wannan lokaci ɗin, saboda mutane mutuwa, mafi yawancin mutuwa a duniya, ƙananan yara da manya sun fi mutuwa bayan azahar zuwa la'asar. Sai hatta su turawan suka ce ana da buƙatuwa ka yi bacci ko na minti 1, minti 20 ne ko 10. Manzon rahama kuma alaihi salatu sai sunanta mana bacci a wannan lokaci. Bisa ga lokaci, a yi haƙuri minti 2, ni ma a ƙara min 2. Matsala da Prof ya yi magana a kai gaskiya na ɓata mutane da ƙazafi da sauransu a social media. Allah yana suturta mutumin da ya suturta musulmi ɗan uwan shi. Allah kuma yana faddaha mutumin da ya faddaha musulmi ɗan uwansa. Mu dubi hatta a haddi na zina, sai aka ce wanda za su yi shuhud, wanda za su je su ga bulala da za a yi wa mazinaci ko rajamu, sai aka ce ɗa'ifa minal mu'minin, ba dukkan mu'minai ba, wa'yansu yankin mu'minai. Sai mu dubi cewan a haddi yanzu na zina sai an samu shuhud guda huɗu Yana da wahala shuhud guda huɗu su tabbata mutum bai tashi ya gudu ba. Kaga menene wannan? Musulunci yana kare kiman ɗan adam, yana suturta musulmi. Amma sai muka zo wani lokaci, aikin ba daga cikinmu ba ne, amma matsalan cikinmu ne, aikin daga wa'yansunmu ne wanda muka koyi, muke koyan tafiyansu, muke magana da yarukansu, muke kaddara wa'yansu akan sun san su. To su ne suka shigar mana da wannan, ya zama makami. Sai ya shigo Najeriya, sai Najeriyan da a gefenmu nan mu ne baya wajen tattalin arziki, masu iliminmu saboda tozarta su da ake yi, komai ƙwarewa, sai ya zama su ne a me, su ne a baya, kuma ba a jin sunansu. Wanda Allahn kuma ya fitar da su, su kuma sai ya zama ana ƙasƙantar da su. Misali, kowa imam ya saurara kuma ya bi kuma ya yi sallah, da kuma zai mutu imam zai nema ya masa me, kuma da zai je Kaba inda zai tura wa su je su roƙa masa Allah, ko malamin zai me, amma kuma yana baƙin cikin wanda isan Allah fa, ya san menene Allah, menene jikin ɗan adam, jikin ɗan adam zai koya mishi sanin Allah. To kuma wannan wai bai yadda ya wakilci ko ya jagoranci wani ba, saboda me? Ya san Allah. Wanda isan Allah kuma ya fi kowa sanin duniya. Mun fahimci wannan abin ko? Sai sanadiyan haka gobe a faɗi kaza, jibi a faɗa, jiya a faɗa. To don haka nake tsawatar da mu, mu yi taka tsantsan. Ƙasanmu nan bata ma san inda ta fuskanta ba wallahi. Kuma da yake ni ina da ɗan zafi kaɗan, ƙungiyoyinmu na addini hatta su sai sun dage akan aikin da suke da. Sannan na ƙarshe, dole fa, dole sai mun haɗa kai. Dole kai ɗan Izala, A B, basalafi, sufi, kaza, to fa matsalan in ta zo ba za ta bar Kirista ba ma. Mu iya fahimtar wannan fa. Allah ya ba mu dacewa.